Girman kai. Ya yi ilimin, yana aiki da ilimin, amma kuma akwai wani datti na cikin zuciya na bala'in girman kai. Ya za a yi mai ilimi mai aiki da ilimin addinin Musulunci ya sifanta da girman kai, wanda aka ce mai girman kai dan wuta ne? To amma da yawa akwai waɗanda ga Allah ya ba su ilimi ya abin, amma za ka ba a tinkarar su saboda bala'in girman kansu. Jama'a, ba fa ni na faɗa ba, Ibn al-Jawzi ne faɗa. Ku yi haƙuri. Kuma wannan shine adalci, mu almajirai ne, mu fara yin bayani akan wannan harkar almajirta. Kaga sun yi ilimin, kaga sun aiki, in tarawih ka gan shi yana yi, in azumin nafila ne yana yi, amma yana da girman kai. To me aka yi? Abu na biyu ya ce wal hasad, da hasada. Bala'in hasada, baya iya bacci in ya ga wani ya ci gaba. Kawai shi kullun shi shi ɗaya yake so a ji, bai so ya ji ɗuriyar wani. To kuma wannan masifar tana daga cikin masifar take halakar da malamai da yawa, ciwon hasada. Sai an yi da gaske, sai an dage da salatin Annabi da qiyamul laili da tuba da yakan zuciya. Ibn al-Qayyim yake ce, Ibn al-Jawzi yake cewa na uku shine riya, yin abu dan mutane su sani, yin abu dan mutane su yaba, dan na yi a burge. Idan na yi ba a san an yi ba, in na yi ba a san jama'a ba san na yi ba, kamar ban yi ba. A'a, ba kai dan Allah ba, ai Allah ya san kai. Yace to duk waɗannan suna cikin rudaddu. Yace walam yadru anna hadhihi shu'alun, ya ce wallahi wani tushe ne na wuta da yake aiki a cikin zuciyar ɗan adam, zai ƙona dukkan wani abin da ka sani na ilimi. Kaga riya, kaga hassada, kaga girman kai, waɗannan abubuwan wuta ce da take ƙona duk alherin da Allah ya ba mutum na ilimi. La ilaha illallah. Ya buga misali, ya ce kamar marar lafiya ne, yana da ciwo a cikin ciki, bai kashe ciwon ciki ba, sai zo yana kashe ƙurajen waje, wanda ƙurajen wajen nan me ya fito da su? Cutar cikin ita ce ta sa gangan jikin yayi kurji, sai aka ba shi magani ya shafa don kurjin kai ya fito, amma na ciki ba. Ya ce to haka waɗannan malamai suke. Ya ce daga cikin malamai akwai waɗanda duk sun kuɓuta daga waɗannan gabaki ɗaya, su kuma duk wannan bayanin da ake faɗa to su ba sa yi. Kaga za ka ɗauka su ne na ƙarshe ko? To su ma akwai matsala. Ya ce su matsalar su lakinnahum fi khidmatil hawa, suna hidima ne wa san zuciyarsu, san zuciya suke bi. Ya ce ga rubuta littafi, akwai buga littafi, nan da nan zai iya rubuta littafi, ga magana. Ya ce amma wa muraduhum dhikruhum bidhalika wa mathuhum wa kasratu atba'ihim. Ya ce dukkan komai suna yi, har da ma ƙari da buga littafi, har da ma ƙari da sharhi da bayani, amma zuciyar ba ta da kyau. Menene manufar irin waɗannan mutane? Ya ce kawai hidima suke wa son zuciyarsu, kawai abin da suke so a ambace su, a ce ai wane ne, ai wannan na wane ne, ai wane yayi kaza, ai wane shine malami, ai sauran duk ba malamai ba ne, ai wane shine mai ilimi. Wa kasratu atba'ihim, da yawan mabiya, yana yi ne dan ya samu mabiya. Yace wa hadhihi al-afat ko hadhihi al-afa min khabaya an-nufus la yaftinu laha illa al-akyas min an-nas. Kun ga wannan laifin, ya ce ba kowane gama garin mutane ne yake gane mai sifan nan ba. Yace masu basira, masu hankali, masu wayo, masu ganewa su ne suke gane malami mai irin wannan sifar, wanda yana yi ne dan mutane, yana yi ne dan mabiya. Shi kawai abin da yake nema, in dai an ambace shi, bukatarsa ta biya. Wallahi lokacin da nake karanta waɗannan abubuwan na shiga damuwa wallahi. Sai kaga ta ina zaka kuɓuta. Almajirai, ɗaliban ilimi masu ƙoƙarin su ƙone ba su ma tafasa ba, ku bi a hankali. Wannan harkar, billahi azimu, in kai wasa sai ta zama dalilin shiga ka wuta. Mu bi sannu, mu yi hankali. Kullum bawa na ƙwarai abin da ake so ya nemi yardar Allah. In ka samu yardar Allah shine zai jawo maka mutanen su yarda da kai wallahi. To kuskuren da muke, sai mu fifita neman yardar wannan mutumin da bai da tabbas, dan adam. Yau in yana son ka, wallahi gobe sai ya zage ka. Kar ka bata kanka lokaci. To waye ne fi kowa a wajenka cikin mutanenka? ‘Ya'yanka ko? To wallahi ɗanka akwai lokacin da zai je yana yi da kai. Matarka ko? Akwai lokacin da matarka za ta yi da kai. To wallahi wanda zaka zauna ka ce da shi Allah ya ce, Annabi ya ce.
Wata ran zai je ya ce baka iya ba, wani ya fi ka iyawa, ko kai dan son zuciya ne. Wani abu zai iya shiga tsakaninka da shi ya bai kaca kaca. Da haka mu yi dan Allah, mu nemi yardar Allah. Idan muka samu yardar Allah, mun gama komai. To amma wannan maganar akwai daɗin faɗa a baka, amma da wahalar aikatawa a aikace.